Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Goro kashi na 23. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Komawarsa gida ke da wuya ya iske Nazi'a a falo tana kallo. Ta ce, "Sannu da zuwa, uncle." Ya ce, "Nazi'a, a satin nan zan saki a makaranta, ki ci gaba ko?" Murna ta dinga yi ta ce, "Na gode, uncle, ina antinki?" Tana ɗakin ta, ta faɗa. Kayan makulashen ya ajiye a gaban Nazi'a ya wuce ɗakin Nabila. Fitowarta a wanka kenan, tana ɗaure da guntun towel, tana zaune shafa fauda take. Ya shigo, juyowa ta yi da sauri ta ga ashe Asad ne. Yana ta wani nishaɗi, dab da jikinta ya tsaya a bayanta tare da rankwafowa kamar zai shige jikinta. Wani ƙamshi na musamman ya taso daga jikin Nabila da gashinta ya daki hancin shi. A hankali ya raɗa mata, "Kishiya ta kusa, na gano yarinyar. Gobe insha Allah Katsina za ta yi baƙo." Nabila ta danne ɓacin ranta ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Wallahi da gaske, ba ƙarya nake ba. Gobe da wuri zan tafi." Kishi ya sa Nabila ba ta ma son zancen, ta ce, "A da lafiya, Allah ya ba da sa'a." Kafin ta ƙarasa kuka ya ƙwace mata mai ƙarfi. Da mamaki yake kallonta kasancewar ba ta taɓa nuna masa tana kishinsa ba ko tana jin haushin maganar ba, tunda ta ce ai abinci da kuɗi ya ishe ta. Tausayi ta bashi ya ce, "Me ya faru kuma?" Ta gabanta ya zagayo tare da durƙusawa a gabanta. Kukanta ta ci gaba da yi, hannayensa masu laushi ya sa tare da goge mata hawayenta, "Ki haƙuri. Ban yi tunanin za ki jawo shi ba saboda ba kya nuna min." Nabila tana ƙoƙarin dakatar da kukanta ta ce, "Ba haushi na ji ba." Ta saki murmushin yaƙi tare da furta, "Abbana na tuna shi yasa kana yin zancen tafiya sai na tuno da shi." Murmushi ya sa da ya ce, "Good," yana ƙara gyara mata fuskarta. Soson shafa fauda ɗin ya karɓa ya ci gaba da shafa mata da kanshi. Nabila tana ta dariya, namiji da yi wa mace kwalliya. Shi kuwa farin cikinsa yake yi zai je wajen yarinyar da ya fara so. Ya gama shagaltar da Nabila yana mata kwalliya, ba zato ya ɓalle mata towel gaba ɗaya. Da sauri ta gyara towel ɗinta tana jin kunya, ta yi sauri ta shirya tana kallo sai haɗiyar yawu yake, ya san ba za ta bari ya taɓa ta ba. A hankali ya furta, "Na kawo muku ice cream, yana wajen Nazi'a." "Na gode," Nabila ta furta hankalinta a tashi. Asad zai mata kishiya. Ko wajen Nazi'a ba ta je ta karɓi kayan da ya siyo ba, sai ita ce ta kawo mata ta ce, "Anti, gashi mu sha. Kar ya narke ba mu sha ba." Kaji suka sha da su ice cream. Babu fara'a da nutsuwa a fuskar Nabila ko kaɗan. Haka ta sha na sha sannan ta mai da sauran kicin. Ta ce, "Ki kwana a nan, Nazi'a." To anti, ta ce. Tare suka yi kwanciyarsu da Nazi'a bayan sun kashe wuta. Nazi'a ta ce, "Anti, ko faɗa kuka yi da uncle?" Nabila ta ce, "Aure zai ƙara wai, Nazi'a." Shiru Nazi'a ta ce, "Lallai ma uncle haka zai mana. Anti, kawai ki haƙuri tunda Allah ne ya ce kuma muna jin daɗin mu." Ya yi ta ƙarawa. Nabila ta ce, "Ba ki da hankali, Nazi'a, yau na san kuɗi ba komai ba ne idan ba kwanciyar hankali. Wallahi ba zan ɗauki raini ba, ki ƙyale shi, zan yi maganin shi. Wallahi sai ya san ina da amfani a rayuwarsa. Don kawai a sadaka ya same ni, shi yasa yake min haka. Har yaushe muka yi aure da zai fara zancen aure, kuma kullum sai ya ci min fuska da zancen wasu matan. Ba shi tunanin cin fuska ne wai?" Baki Nazi'a ta taɓe ta ce, "Ni dai ba ruwana, idan kika jawo ya sake ki ina wajen uncle, ba zan bi ki ba. Kullum ina ta game ɗina za ki ja mana." Takaicin Nazi'a ya sa Nabila ta share ta a ranar. Nabila ba ta iya bacci a kan lokaci ba. Washe gari ko sallama bai wa Nabila ba, sai takarda da ta tsinta a saman bed ɗinsa Shi ya tafi, zuwa dare zai dawo. Takardar ta yaga ta sa a dustbin. Nabila tana sawa Sindiya ido har ta gabatar da Sindiya ta tafi Enugu, ta tabbatar da Sindiya ta tafi Enugu. Kan idanta ta bar gida ƙarfe 4:30. Lallabawa ta ta shige fat ɗin Sindiya a kulle, ta iske bedroom ɗin inda Sindiya ta sanar wa Ola za ta ajiye mishi key ɗin ƙofar ta. Nan Nabila ta duba a gurguje ta buɗe bedroom ɗin. Tana shiga kuwa ta takardun gida da kamfani ta kwashe tare da sawa a leda biba. Cikin ɗakin ta shiga duba tana searching ko'ina, ta gano wasu takardun na filaye da gidaje kusan guda biyar. Nan ma Nabila ta kwashe su tsaf, ta gyara komai inda ta gani, ta kulle ƙofar tare da mai da key inda ta ɗauka. Ta fice tare da komawa fat ɗinsu ta ɓoye document ɗin inda babu wanda ya isa ya gansu. Ƙarfe 5 na yamma Ola ya shiga da murna, ya ɗauki key ya buɗe tare da ya shigewa har da ƙyalƙyalewa da dariya. Wayan ya gani ihu ya saki ya shiga dubawa ba komai. Nan ya gano Sindiya wato raina mai hankali ta yi. Nan take ya kira ta a waya yana masifa cikin harshen Turanci ya ce, "Ni za ki yaudara ki min ƙarya? Za ki ga abin da zai faru. Ba ki ajiye komai ba kika yaudare ni." Sindiya tana mamaki, to ya sace document? Tunanin 'yan aiki ne ta dinga ba wa Ola haƙuri tare da furta, "Na fasa yin sati ɗaya, kwana 2 zan yi na dawo, dole a fito da wanda ya ɗauki takardu." Ola bai yarda ba, tunaninsa ƙarya take, kawai ya kashe wayarsa ya bar gidan tare da cewa ya ba ta sati 2, matuƙar bata ba shi ba za ta ga abin da zai yi. Yamma lis Nabila jiran Asad kawai take yi ta ji bayanin amaryar da zai ƙaro. Shi kuwa Asad bayan zuwansa Katsina a jirgi ƙauyen Ramfe mai taxi ya kai shi. Asad tambaya ya shiga yi duk inda ya ga mutane, ina ne gidan ɗan gada-gada, amma ba wanda ya sani. Tun safe yake abu ɗaya har yamma likis. Ba a samu wanda ya san shi ba, sai kallonsa ake yi a garin. Ana ɗan birni ne ya zo har ya gaji ga yunwa da kishirwa ta gama cinye masa ‘yar hanji. A galabaice ya ƙarasa inda ya ga ɗan dattijo yana kwance a gindin bishiya saman tabarma. Sallama ya yi wa dattijon suka gaisa. Tsohon ya ce, "Zauna yaro, na san ka gaji." Zama Asad ya yi ya ɗan huta. Dattijon ya ce, "Wai yaro, wa kake nema ne?" Asad ya ce, "Wani mutum ana ce mai ɗan gada-gada wanda ya taɓa zama a Jos." Dattijon tunani ya fara yi ya ce, "Ko da Hashimu ɗan gada-gada kake nufi? Ai Hashimu guduwa ya yi yawon duniya, ya tuƙa motoci kala-kala kuma a bariki yake zama. Duk garin da ya je baya zama a unguwar mutanen kirki sai bariki." Asad da sauri ya ce, "Yana da yarinya ko?" Tsohon ya ce, "Ai yaro, ni na san tarihin ɗan gada-gada kaf domin ni ɗan uwansa ne na kusa." Nan ya kwashe tarihin Hashimu ɗan gada-gada kaf ya faɗa mishi. Ya ce yaransa mata biyu, Nabila ita ce babba, sai Nazi'a ta biyu. Yanzu haka ta kai shekara 7 kuma a Kaduna yake da zama yanzu haka. Yana da mata Safiya, ya ƙaro aure Hajiya Binta. Yanzu haka Nabila ta yi aure, ya ba ta wani tubabbe wanda ba a da tabbacin musulmi ne, son kuɗi ya jawo mishi. Kai yaro, yanzu zancen da nake maka, tubabben ya ɗauki 'yarsa, an ce ɗan Enugu ne, sun koma can. Ai mun san Nabila nan gaba ta zama arniya, an gama kuma. Asad bai yarda ba da Nabila ce yarinya, ya ce a wace unguwa suka zauna a Jos. Dattijon ya faɗa mashi har lambar gidan. Asad ya sake tabbatarwa amma sai ya ce, "Yanzu a Kaduna wace unguwa yake?" Nan ma dattijon ya faɗa masa. Ya sake yarda lallai Nabila ce, sai yanzu ya sake tuno fuskarta tana yarinya. Lallai ita ce yarinyar da yake nema. Kai ikon Allah. Abin ya ba da ma'ana. Gashi Allah cikin sauƙi ya kawo shi sun haɗu. Kai Allah da girma yake. Yanzu abin da Asad ya rage masa shine ya tabbatar a wajen Nabila. Ya tabbatar a wajen Nabila. Wani son Nabila ne sabo ya sake shigan shi. Aitin ya daina jin yunwa.
Ya sa dattijon ya raka shi kaf gidan 'yan uwan Nabila na ƙauye. Mata da maza suka gaisa, ya musu kyautar kuɗi har gidan Inno. Ta ji daɗi tunaninta a sa ka kawai ya zo gaishe su, dangin maman Nabila aka raka shi. Shi suka gaisa tare da yi wa dattijon godiya, ya masa kyautar kuɗaɗe, ya shiga taxi da ke jiransa ya shiga ya kai shi wani wajen cin abinci da ke birnin Katsina. Ya ci ya ƙoshi sannan a ranar Kaduna ya zarce. Abban Nabila kawai sai ganin Asad ya yi a gidan shi, wani girmamawa na musamman yake mishi. Tabarma ya shimfiɗa suka zauna. Asad ya ce, "Abba, gaishe ka na zo." Ya ce, "Kai amma na gode cewar Abba, ya su Nabila?" Ya ce suna nan lafiya. Abba, jiya har kuka ta yi wai ta tuna ka, shi ne na ce bari na zo na duba mata lafiyarka. Abba ya ce, "Allah sarki Nabila ta, Allah ya yi mata albarka." Asad ya ce, "Abba, ashe ka yi zaman Jos?" Nan fa Abba ya ɓalle da labarin Jos yana faɗawa Asad suna ta hira. Abba ya ce, "Abin da ya sa na tsani Jos ta fitar min a kai. ‘Yata Nabila Allah ya kiyaye, saura kaɗan a yi mata fyaɗe lokacin tana ƙarama. Allah ya sa wani ɗan kirki ya cece ta. Ai da zan ga bawan Allah nan da sai na masa godiya ta musamman, amma duk da haka kullum ina masa addu'a. Da a ce na san shi da tuni ba za ka samu Nabila ba, shi zan ba wa Nabila ya aure ta." Asad ya wani ƙara jin daɗi ya ce, "Allah ya yi hukuncinsa kuma ai mun gode wa Allah." Asad ya ce, "Abba, jari zan baka mai yawa ka fara business ɗin da za ka iya." Abba yana jin daɗi ya ce, "Sai na koma sana'ata ta siyar da goro. Sabo na san kan harkar." Asad ya murmushi ya ce, "Kar ka damu Abba, idan ka gama shiryawa kawai kai min waya ko ka faɗa wa Nabila ta sanar min. Sannan gidan nan ya kamata ka sanya 'yan haya. Gidana da muka bari ka koma ciki, na bar maka shi." Abba kusan zaucewa ya ce, "Allah kai ɗan nan, yau na ga ranar haihuwar mace, shi yasa aka ce da ka haifi goma gwara ka haifi matar, da ka haifi gwamna gwara ka haifi matar gwamna." Asad yana dariya, Abba irin halinsu ɗaya da Nabila. Sai godiya Abba ke yi ya ce, "Kaga idan na yi wata amarya sabuwa gadagal sai mu tare a sabon gidan, koya ka ce?" Asad ya ce, "Haka ne, amma Abba ka nema Hajiya Binta magani wajen malamai ko za a dace sai ka maida ita." Abba ya ce, "Haka nake tunani, haka kawai zan biya sadaki a banza, ai idan ta tafi ni aka cuta, dole ta dawo ko miyar kuka ta dinga yi min tunda da miyar habba ɗin ba ta samu ba." Abba ya ce, "Yaro daina dariya, ko kunu ta dinga dama min ai na san zan warke. Ita Safiya da ke ‘yar iska ce a bulumboti na faɗi na yara fida ta sa na dinga ba ta madara, ko ‘yata ce don ubanta yaushe zan mata haka. Kai Safiya ‘yar iska ce ba ta kirki ba ce, kuma baka san wani abu ba. Ai munafukar har koko nake bata da cokali sai ta saki baki ya shatato kamar jaririya, haka zan na maida mata shi baki yanda ake bawa yaro. Allah ya sa ta warke ta zo wajena, billahi lazi mari ɗaya zan mata sai ta sume. Sumar da ita zan yi, ka san marin ƙiyayya daban yake, ga zafin hannu ga na ƙiyayya sai suma." Asad yana ta dariya da ƙyar suka yi sallama da Abba ya tafi, sai ƙarfe 8 ya koma garin Jos. Fat ɗin Icici ya wuce wani bedroom ya shige ba tare da ya kula Icici ba, ita dai ta ga mutum ya wuce da leda mai kyau. Toilet ya shige wanka ya fesa ya haɗe cikin wata sabuwar gizina faratas, sai da ya karɓi ɗinkin abarsa ka rantse ango ne kawai. Hula ce bai sa ba, duk wanda ya kalle shi sai ya sake yana ƙamshi ya fito. Icici kallonsa ta yi tare da taɓa baki, ko kallonta bai yi ba, ya nufi fat ɗin shi. Doorbell ya danna, Nazi'a da gudu ta buɗe mishi, tana ganin sa ta fara mishi sannu da zuwa. Nabila ta miƙe saman kujera tana latsa waya, ko kallonsa ba ta yi ba.
Tana cika tana batsewa. Idanuwa ya zuba mata yana jin wani sabon santa. Zuciyar shi ya danne shi ma yayi kamar bai ganta ba, ya bara saman shi. Tunawa ya yi wankan gayin Nabila ya yi wa shi, falon ya dawo ya zauna a kujerar da ke fesin nata. A hankali take satar kallon shi tana jin wani sanyi yana ratsa ta. Ya haɗu da yawa ta kasa daina kallon shi. A hankali kamar ba zai yi magana ba ya ce, ba za ki min sannu da zuwa ba, haka ake tarbar mijin sai amarya ta zo tana yi ta ƙwace ki ko? Sai an ƙwace ni kuma ki zo kina kuka kina damun mutane. Zuciyar Nabila ce yake tafasa ta miƙe da niyyar barin falon. Nazi'a sama ta wuce rum ɗinta cikin zafin nama ya fusgo hannun Nabila ta faɗo jikinsa kamar ta zauna a saman wuta ta miƙe da sauri a karo na biyu. Yana zuba murmushi ya ce wai me aka yi miki? Shiru ta ya ce me yake faruwa? Nan ma ba magana. Ya ce gobe ki shirya za ki raka ni wani waje da ƙarfe nawa? Ta tambaya. Da yamma ƙarfe 5. Allah ya kai mu saka mu hannu ni bacci nake ji. Ko kishi kike yi da amarya ya tambaye ta. Cike da tsiwa Nabila ta ce Allah ya kiyaye na yi kishinka, ashe ma son ka nake. Na faɗa maka ni ci da sha sai kuɗi su ne a gabana. Ina abin so a wajenka. Ya jawo shin maganar Nabila amma sai ya share ta tare da saki mata hannu ta wuce abinta. Ta uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.